Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, fatan kana lafiya. Barkanka da zuwa wannan tasha tamu. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu ba ta da wani aiki sai sambaɗo maka labarai wanda suka shafi fage na ƙwallon ƙafa. Yau ma kamar kullum mun zo maka da labaran namu da ɗumi su. Labaran namu sun haɗa da cinikayya ta 'yan wasa, labaran ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa da kuma sharhi game da wasu abubuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa. Amma ya kai mai sauraro, kafin mu shiga da kai cikin labarin, muna fatan za ka yi mana subscribing, sannan idan ka riga ka yi mana subscribing, muna fatan za ka yi mana liking da comment kuma kai sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana. A cikin labaran namu na yau, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar SC Braga ta Portugal ta shiga sahun ƙungiyoyi da ke ƙarfafa gwiwar matasa 'yan ƙwallon ƙafa, inda ta cimma matsaya da Barcelona domin mallakar ɗan wasan gaba wato Pau Victor, matashi ne mai ƙwazo daga ƙasar Spain. Za ta biya kuɗi Euro miliyan 12 kai tsaye, sai kuma ƙarin Euro miliyan 3 idan aka cika wasu ƙa'idoji na ƙwarewa da kuma ci gaba da nuna bajinta na wannan ɗan wasan. Ma'ana dai ya danganta da ƙoƙarin da ɗan wasan yake, idan ya kasance yana ƙoƙari da aiki yadda ya kamata, to Barcelona za ta samu ƙarin kuɗi Euro miliyan 3 daga baya kenan. Kamar yadda ka sani mai sauraro, akwai wata doka da ake sawa a cinikayyar 'yan wasa, wato dokar ita ce idan wata ƙungiya tana so ta siyar da wani ɗan wasa, to za ta iya sayar da shi kuma ta sa sharaɗin cewa duk lokacin da ta buƙaci wannan ɗan wasan za ta je ta dawo da shi. Haka ita ma a wannan lokaci Barcelona ta saka wannan doka. Tabbas wannan ciniki yana kusa da kammaluwa kuma zai zama wata babbar dama ga wannan ɗan wasa Pau Victor domin ya samu ƙwarewa kuma ya samu damar fafatawa shi ma ya murza leda, kasancewa yanzu ba lallai ya samu damar murza leda a ƙungiyar Barcelona ba. Har ila yau mai sauraro, idan muka tsallaka ƙungiyar Chelsea kuma, za ka ji cewa ta ɗau mataki na gyara 'yan bayanta, inda za ka ji cewa ta shiga tattaunawa kai tsaye da ƙungiyar Ajax domin ganin ta ɗauko ɗan wasa Jorrel Hato, matashi mai fasaha daga Netherlands. Duk da cewa Chelsea na ƙoƙarin kawo Xavi Simons a matsayin ɗan gaba mai tasiri. Hakan nan kuma za ka ji cewa suna buƙatar su ɗauko wannan ɗan wasan domin shi ma garkuwa ne a bayansu. Ɗan wasa Jorrel Hato yana da shekaru 18, yana da matuƙar son wannan damar, wato shi ma yana son zuwa wannan ƙungiya, kuma yana nuna buɗaɗɗiyar zuciya da ƙofarsa a buɗe take da amincewa da buƙatunsu da kuma sharuɗan kwantiragin da za su gindaya masa domin ya samu damar murza leda a Stamford Bridge. Tuntuni tattaunawa ke gudana cikin salama tsakanin Chelsea da Ajax, kuma alamu na nuni da cewa ana iya cimma matsaya nan ba da jimawa ba. Chelsea na jan hankalin matasa masu basira, Jorrel Hato na iya zama garkuwa a wannan ƙungiya. Idan muka leƙa gida ƙungiyar Real Madrid kuwa, mai sauraro, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta yanke hukunci mai muhimmanci dangane da matashin ɗan wasanta wato Gonzalo Garcia, inda ta ƙi yarda ta tura shi matsayin loan zuwa wata ƙungiya. Maimakon haka za ta ci gaba da riƙe shi a gida domin kula da shi da wannan ɗan wasan. Wannan mataki na nuna yadda Madrid ke ganin muhimmanci da makoma mai kyau ga wannan ɗan wasa Gonzalo, kuma tana son ya ƙara girma da ƙwarewa a cikin kulob ɗinta. Matashin ɗan wasan Chelsea wato Renato Veiga ya yi magana ba tare da wata wata ba, kuma ya fito ƙarara ya nuna cewa ƙwarai da gaske yana son ya bar wannan ƙungiya, yana so ya bar Stamford Bridge domin komawa zuwa ƙasar Spain ya buga wasa a Atletico Madrid. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Veiga baya ganin makomarsa tana da kyau a wannan ƙungiya ta Chelsea, kuma zuciyarsa tana can ta tattare ta koma Atletico Madrid, inda yake ganin zai samu damar taka rawar gani da kuma ci gaba da bunƙasa. Har ila yau mai sauraro, idan mun ƙara leƙa ƙungiya ta Real Madrid, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta ba wa ɗan wasanta Dani Ceballos dama idan yana buƙatar tashi ya canza waje, to ta ba shi dama, inda rahotanni daga Marca ke nuna cewa za ta amince da tayin tsakanin euro miliyan 15 zuwa miliyan 20, wato in an kawo euro miliyan 15 zuwa miliyan 20 za ta yarda da wannan tayi ta da wannan ɗan wasa a wannan bazar. Ceballos, wanda ke da ƙwarewa sosai a tsakiyar fili, bai samu cikakken dama ta buga wasanni ba a kakar da ta wuce. Wannan ya sa ƙungiyar la'akarin sai da shi domin rage cunkoso a tsakiyar fili da kuma samun kuɗi. Nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa kocin ƙungiyar Chelsea wato Mikel Arteta ya bayyana wa cewa lalle yana da buƙatar ƙaro sababbin 'yan wasa kafin kasuwar cinikin 'yan wasa ta rufe. A cewarsa, Arsenal tana fama da ƙarancin 'yan wasa a wasu muƙamai, kuma yana fatan za su yi amfani da damar da kasuwar ta ba su a yanzu domin su ƙara ƙarfi su nemo sababbin 'yan wasa masu jini a jika. Wannan na nuni da cewa Arsenal na iya siyan wasu sababbin 'yan wasa nan kusa, wataƙila ɗan tsakiya ko mai tsaron baya ko kuma mai kai farmaki, wato ɗan wasan gaba kenan. Masu goyon bayan Arsenal, sai ku sa rai saboda sababbin sunaye na iya isowa Emirates nan ba da jimawa ba.
Saura ƙiris ta tabbata, za ka ji cewa ɗan wasa Rodrigo de Paul, wanda yake murza leda a ƙungiyar Atletico Madrid, ɗan asalin ƙasar Argentina, yanzu yana buƙatar komawa ƙungiya ta Inter Miami a Amurka. Bayan tattaunawa mai zurfi a cikin 'yan kwanaki da suka wuce, an cimma yarjejeniya ta baki tsakanin ƙungiyoyin biyu. Yanzu ana jiran kammaluwar takardun cinikayya domin a tabbatar da transfer wannan ɗan wasa daga Atletico Madrid zuwa Inter Miami. Atletico za ta samu kuɗi kusan euro miliyan 15, yayin da De Paul zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 a sabuwar ƙungiyarsa ta Inter Miami, inda zai buga wasa a gasar MLS tare da taurari irin su Lionel Messi da kuma Luis Suarez. Rodrigo de Paul ya shirya fara sabuwar tafiya a rayuwarsa a Amerika. Har ila yau mai sauraro, a nan za ka ji cewa da dirar ɗan wasa Haaland a Manchester City ya tada ƙura kuma ya tada zaune tsaye, ya zo ya rikirkita su da cin kwalakwalai, inda za ka ji cewa a season yanzu ya zama shine top scorer, inda ya zira ƙwallaye 85. Ɗan wasa na biyu shine Mohamed Salah, wanda ya zira ƙwallaye 66. Ɗan wasa na uku shine Alexander Isak mai ƙwallaye 54, sai kuma ɗan wasa na huɗu Watkins wanda yake da ƙwallaye 50, sai ɗan wasa na biyar Yoane Wissa da kuma Bryan Mbeumo sun zira ƙwallaye iri ɗaya, inda suka zira ƙwallaye 38. Tun da wannan ɗan wasa ya taso daga Borussia Dortmund ya dawo Manchester City, ɗan wasa Haaland ya zama gagarumin ƙalubale ga masu tsaron baya, inda yake kafa sababbin tarihi kala-kala na cin ƙwallaye cikin zafin nama da hanzari. Wannan jerin sunaye da muka lissafo ma kai mai sauraro, ka duba yadda ya ba su tazara mai nisa, to tabbas wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba ga sauran 'yan wasa da suke so su samu wannan teburi na top scorer. Bayan kuma mai sauraro, za ka cewa ƙungiyar Atletico Madrid ta ci nasarar ɗaukar ɗan wasa Marc Pubill, matashin mai tsaron baya na gefen dama daga Almeria, bayan da suka katse ciniki da Wolves. A yau an kammala yarjejeniya tsakanin kulob ɗin biyu, kuma ɗan wasa Pubill ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 5, alamar cewa kulob ɗin da ke ɗaukar shi a matsayin matashi mai dogon tasiri nan gaba, wato dai zai daɗe yana murza leda a wannan ƙungiya. Atletico Madrid na ci gaba da sabunta garkenta wato baya. Marc Pubill ya iso kuma zai ba da dama ya kare damarsa a wannan ƙungiya. Kaftin ɗin baya na Manchester United, ɗan wasa Harry Maguire, ba zai kasance cikin tawagar da za su je zagayen pre-season ba, saboda wata matsala ta sirri da ta taso masa wadda ba a bayyana ta ba. Duk da haka, kulob ɗin ya tabbatar da cewa ba matsala ce mai tsanani ba, kuma ana jiran dawowarsa cikin tawaga a cikin kwanaki masu zuwa. Magoya baya na Manchester United, sai ku ci gaba da jira da shiri, domin sabuwar kaka na zuwa kuma Maguire ma na dawowa. Kuma mai sauraro, dangane da ƙungiya ita ta Atletico Madrid, za ku ji cewa sun kammala siyan ɗan wasa David Hancko daga Feyenoord akan kuɗi euro miliyan 30, ciki har da wasu ƙarin kuɗaɗe add-on. Ma'ana dai ya danganta da ƙoƙarin ɗan wasan, in yana yin ƙoƙari yadda ya kamata za su samu ƙarin kuɗi. Bayan ciniki da Al Nassr ya karye da gaggawa, Atletico Madrid suka yi wuf suka shiga cikin sa'a kawai suka ɗauko wannan ɗan wasa, kuma Hancko ya amince da tayinsu tun a rana ta yau, kuma ya tabbata. Matashin matsayin da yake bugawa shine central defender, kuma ɗan ƙasar Slovakia ne, shekarunsa 26. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya a labaran namu. Muna fatan ka ji daɗin labaran namu kuma za ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun labaran da ɗumi su da zarar mun ɗora. Ya kai mai sauraro, kuma in za ka taimaka mana ka mana sharing zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Mun gode.